Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya da Birtaniya suna da kama da juna wajen samar da ci gaba. Dakarun sojin Najeriya sun kashe manyan kwamandojin Boko Haram uku a jihar Borno. Ƙasashen Afirka za su ci bashin dala biliyan 155 don bunƙasa kasuwanci. Daga ƙasashen ƙetare, harin Iran ya yi mummunar ɓarna a yammacin gaɓar kogin Jordan. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya tana kan irin tsarin samar da ci gaba ga 'yan ƙasar kamar yadda Birtaniya ke kai. Tinubu ya faɗa haka ne a lokacin da yake jawabi a Windsor Castle yayin wata ziyara da yake yi a Birtaniya domin amsa gayyatar Sarki Charles. Ya jinjina wa alaƙar da ke tsakanin Najeriya da Birtaniya na tsawon lokaci, inda ya nuna jin daɗin sa kan irin karramawar da aka masa a matsayin shugaban Najeriya na farko da ya jawabi a Windsor, bayan ya shafe sama da shekaru 40 babu wani shugaban ƙasar da ya taɓa samun irin wannan gayyata. Shugaban Najeriya ya kuma gode wa Birtaniya kan yadda ta bashi mafaka a lokacin da suke gwagwarmayar tabbatar da dimokuraɗiyya a ƙasar a shekara sama da 20 da suka wuce. Ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da ke zaune a Birtaniya da su kasance 'yan ƙasa na gari ta hanyar nuna kyakkyawan ɗabi'u, tare da fatan zumuncin ƙasashen biyu ya ci gaba da ɗorewa. Ƙarshe shugaba Tinubu ya ce a matsayin su na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen ƙungiyar Commonwealth, Najeriya na fatan bayar da gudunmawa mai inganci da ci gaba da bunƙasar wannan al'ummar a duniya. Dakarun rundunar sojin haɗin gwiwa na Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai, sun kashe wasu manyan kwamandojin Boko Haram uku a lokacin wani harin ta'addanci da bai yi nasara ba a Malam Fatori da ke jihar Borno. Kamar yadda majiyar tsaro ke cewa, wannan farmaki ya faru ne a safiyar ranar Laraba lokacin da 'yan ta'addan suka yi yunƙurin kai hari sansanin soji. Sojojin sun ce an kashe 'yan ta'adda sama da 80 lokacin fafatawar. Daga cikin waɗanda aka kashe akwai manyan kwamandoji uku da aka bayyana sunayensu a matsayin Malam Abdulrahman Gobara da Malam Bayuram da Abu Ayyuba. Sojojin sun ce kwamandojin sun taka muhimmiyar rawa wajen tsarawa da kuma jagorantar harin. An kuma kashe wasu sanannun mayaka da dama a lokacin sumaman da aka ɗauki lokaci ana fafatawar. Majiyar na ci gaba da cewar cikin sanannun mayaƙan da aka halaka sun hada da Zarkawi da Rawa Fannami da Abowar Surti da Bulama Mil da Abu Aisha da Sulaimana da Abu Rijal da Abu Ali da Abba Gana da kuma Amadu Hirsama da sauransu. Dakarun sojin sun fafata da maharan da ƙarfin bindiga da kuma goyon bayan da suka samu daga dakarun sama na rundunar sojin sama ta OPHK. Sojojin sun ce 'yan tawayen sun ci gaba da tafiya a kafa kuma sun tura jiragen sama marasa matuƙa don su karya kariyar da dakarun sojin ke da shi. Majiyar tsaron na cewa tun dama dakarun sojin sun yi tsammanin harin kuma sun mayar da martani da dabarun kariya da aka shirya. Hakanan an ƙarfafa aikin ta hanyar tallafin jiragen saman yaƙi na Jamhuriyar Nijar. A cewar majiyar, an ƙwato makamai da harsasai daga wurin bayan fafatawar. To a nan ma dai rundunar sojin Najeriya ta tabbatar da wani faifan bidiyo da ke yawo wanda ke nuna gawakin 'yan ta'adda 63 da ta kashe a ƙananan hukumomin Malam Fatori da Abadan, duka a jihar Borno ta arewa maso gabashin Najeriya. Kafafen yaɗa labaran ƙasar sun rawaito cewa maharan sun gamu da ajalinsu ne a lokacin da suka kai hari kan bataliya ta 63 da ke jihar a safiyar jiya Laraba. Wata sanarwa da rundunar ta fitar a shafin ta na X ta ce 'yan ta'addan sun afka bataliyar sojojin daga yankin Duguri ta kafa, inda suka yi tafe da manyan makamai da jirage marasa matuƙa. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa wannan na cikin babbar asarar da ko kuma nasarar da sojojin suka samu tun bayan da 'yan ta'addan suka matsa lamba wajen kai hare-hare akan jami'an sojoji. A cewar rundunar sojojin, wannan kisan ba wani abu ne idan aka kwatanta da irin ta'addancin da 'yan Boko Haram ke yi, musamman a ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Ko a farkon makon nan da sojoji suka kaddamarwa da 'yan ta'addar Boko Haram da na ISWAP hari, inda suka kashe da dama daga cikinsu a yaƙin New Mart da ke a yankin New Mart da ke ƙaramar hukumar Marte a jihar Borno. Jam'iyyar APC ta yi watsi da zargin da tsagin Kwankwasiyya na NNPP ya yi cewa gwamnatin jihar Kano na tsoma baki a harkokin kotu. A wata sanarwa da kakakin jam'iyyar Auwalu Soja Gwale ya fitar, APC ta ce zargin ba gaskiya ba ne kuma babu hujja a kansa.
Jam'iyyar ta kuma musanta rahotannin cewa an biya kuɗi domin yin tasiri a wata kotu da ke Abuja. APC ta baiwa NNPP da kakakinta Ibrahim Karaye wa'adin awanni 72 su janye zargin tare da neman afuwa ko kuma su fuskanci matakin shari'a. APC ta ce an yi haka ne domin ɓata sunan ɓangaren shari'a. Ta jaddada cewa gwamnatin jihar Kano ba ta taɓa tsoma baki a harkokin kotu ba. Jam'iyyar ta kuma zargi ɓangaren NNPP da yawan yin irin waɗannan kalamai a duk lokacin da abubuwa suka ko kuma ba sa tafiya yadda suke so. Ta kuma buƙace su da su mayar da hankali wajen magance rikice-rikicen cikin gida maimakon yin zarge-zarge marasa tushe. Hukumar kula da sufurin jiragen ƙasa ta Najeriya NRC ta sanar da ƙarin zirga-zirgar jiragen ƙasa na musamman a manyan hanyoyi domin sauƙaƙa tafiya yayin bukukuwan ƙaramar sallah. Wata sanarwa da jami'in hulɗa jama'a na hukumar Callistus Oyemudu ya sanya wa hannu, an bayyana cewa wannan shiri na wucin gadi ne. Majiyar mu ta rawaito cewa hukumar NRC ta tsara wannan shiri ne domin samar da sufuri mai sauƙi, aminci da inganci yayin da ake sa ran yawaitar fasinjoji a lokacin shagulgulan sallah. Hukumar ta ce za a ƙara jiragen ƙasa a manyan hanyoyi kamar Lagos, Ibadan da Abuja, Kaduna domin biyan buƙatar fasinjoji. A kan hanyar Lagos zuwa Ibadan za a gudanar da tafiye-tafiye uku na musamman a ranar 19 ga watan Maris daga kowane ɓangare. A hanyar Abuja da Kaduna kuwa, NRC ta bayyana cewa za ta gudanar da tafiye-tafiye biyu a ranar 19 ga watan Maris, sannan daga ranar 20 zuwa 23 ga watan Maris za a riƙa yin tafiye-tafiye uku a kullum domin baiwa fasinjoji damar zaɓi cikin sauƙi. Wannan mataki na daga cikin ƙoƙarin tallafawa jama'a lokacin bukukuwan sallah. Comrade Abdullahi Ibrahim Kofar Nasara, mai sharhi da al'amuran yau da kullum a Najeriya, ya bayyana cewa yawaitar hatsarin jirgi yana nuna cewa sakacin ma'aikata da rashin ƙwarewa yake kawowa. Ya bayyana cewa ya kamata a yi duba akan sakacin ma'aikatan jiragen.
A tsakanin Abuja zuwa Kaduna, a nan ne ake samun wannan haɗarin, kuma an samu manyan haɗarurruka a jere ko kuma a kufi a kufi ya kai aƙalla sau huɗu, banda wanda ba a faɗa idan ta faru. To gaskiyar magana ba wani abu ne yake janyo irin wannan ba. Na farko shine sakaci da aiki. Waɗanda ya kamata su yi aikin da suke yi ba sa yin sa kamar yadda ake buƙata su yi shi. Wannan yana janyo irin wannan. Domin ƙasa ta ci gaba a duniya, akwai abin da ake kira natural ko kuma pure accident. Accident wanda ya faru na ainihi daga Rabbil Alamina. Akwai kuma haɗari ko kuma tsautsayi na sakaci. Sakaci ne ya janyo aka samu wannan tsautsayi. To wayannan ma'aikata na wannan railway, gaskiyar magana akwai gyara a tare da su wanda ya kamata a daina yin haka. Kuma sun kawo uzuri daban-daban har na farko da na biyu da na uku da na huɗu, kowanne suna kawo uzuri da sauransu. Yanzu ai ka ga cewa suka yi wannan ɗin ba wai sauka i daga kan hanyarsa ba, kamar yadda wancan karan ya sauka daga kan hanyarsa ya kife. A'a, wannan yana nan akan hanyarsa aka sai aka samu aka bugi juna ko kuma a'a aka yi goge. Ko ma dai menene ya faru? To ko ma me suka ce, akwai sakaci gaskiyar magana. Kuma da cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa ba abin da baya janyowa. Cin hanci da rashawa na sha faɗa ya fi gobarar daji. Domin cin hanci da rashawa baya barin abu kowanne ya saka a gaba sai ya lalata shi. Ita kuma gobarar daji iya inda dajin yake a nan gobarar take. Shi kuma cin hanci da rashawa banda inda ifarin to sai ya mamaye duk inda ma baya wurin sai ya je wurin, kuma sakamakonsa sai ya taɓa duk inda ba a zatonsa. Wannan shine matsalar da ake da ita. A tsaya a yi gyara na gaskiya, a tsaya a duba ma'aikatan, a tsaya kuma a duba menene yake janyowa.
Ya ƙara da cewa rashin siyo sabbin jirage shi ma yana haifar da wannan.
Eh to ai wannan ɗin kamar yadda na faɗa, ai cin hanci da rashawa ne yake shigowa. Kuma wannan ma da aka saye shi, ai an saye shi ne a farashin sabo. Kuma wannan ɗin ya yi shekara kusan 30 da wani abu yana aiki, an gaji da shi. Wato manufa an tsotse romansa da amfaninsa, an katse tsokarsa, an yabi da gwangwan, an yadda ƙashinsa, mu kuma muka ɗauke shi. Haka ake yi a jirgin sama ma, haka ake yi a duk wani abu da za mu siya. Maimakon mu sai na zamani sabo, yawanci sai mu sai wanda an gama amfani da shi saboda rarar kuɗin Ita ake dubawa, ba jama'ar ba, ba amfanin na jama'ar ba, ba lafiyar jama'a ba, ba rayuwar jama'a ba. Haka muke yi mu tara abin duniya. Saboda haka ba abin da muka damu da shi, ko ma me zai faru ya faru, in dai mu za mu samu abin duniya mu ji daɗi da mu da iyalinmu. Wannan shine. Kuma ina tabbatar ma mai sauraro, wannan hatsarin jirgin ƙasa ba za a daina yin sa ba idan ba a ɗau mataki na cin hanci da rashawa a wannan ɓangare ba, idan kuma ainihin ba a duba ma'aikatan ba an ɗau mataki a kai. Wannan za a ci gaba da yin sa. Ai kin ga shi kansa, ai yin hatsarin ma da ake a arewa yafi yawa. A arewan ma, arewacin arewa. Me yasa na faɗa haka? Ai jirgin ƙasan ba a nan kaɗai yake aiki ba. Kin ji jirgin ƙasan da yake tashi daga Lagos zuwa Ibadan yana samun wannan matsalar? Saboda su suna gyagijewa su tsaya su yi kishi. Duk abin da ake faɗa cin hanci da rashawa a can an rage a kansa. Duk abin da ake faɗa na kishi a can sun ninka shi. To ki duba hanyar mu daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kaduna, daga Kaduna zuwa Kano. An gama ta shekara nawa aka yi ana yi. Ki ji ba a nan arewa hanyar da ake ta mota daga Maiduguri zuwa Kano an gama ta shekara da shekaru ake yin ta. A halin ko in kula haka muke a arewa, cin hanci da rashawa ya yi katutu, ga rashin kishi. To wannan shine ijanyo ake samun matsalolin nan. Amma kudu ba za su yarda da haka ba. Ya kamata mu canja hali, ya kamata mu gyagije. In ba haka ba, a kan abin duniya rayuwarmu da ta iyalai ta abokan arziki za ta riƙa salwanta.
Wani babban malami a nan Kano, Malam Jafar Muhammad, ya yi magana kan mahimmancin zakar fidda kai. Malamin ya bayyana haka ne a cikin tattaunawarsa da gidan rediyo talabijin na Muhasa.
Sannan an fitar da ita, ana raba ta ga nau'in mutane da Allah ya ce a bawa sadaka ko a bawa zakka, ma'ana inda Allah ya ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin zuwa ƙarshe, ma'ana dai wanda ya zama mabukaci shi ake bawa. Kuskure ne babba mutum yana da iko ya ki fitar da zakka. Kuskure ne babba mutum ya ki fitar da zakka sai bayan an je idi an dawo. Kuskure ne babba mutum ya yi biki wajen raba ba da zakar, wanda ya bani nima bari in bashi, ya ba babata nima bari in ba babarsa, ya ba dan uwana nima bari in ba dan uwansa. To waɗannan su ne abubuwan da ake buƙata a kiyaye. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa duk wanda bai da iko. Amma dai mu sani addinin Musulunci bai zo da kunci ba, ma'ana in baka da shi, baka da yadda za ka yi, kar ka sato kayan mutane don ka fitar da zakka, kar ka yi rigima ka zalunci mutane don ka fitar da zakka, kar ka yi rashin gaskiya don ka fitar da zakka. Ka tsaya matsayinka. Allah ya gani baka da iko, shikenan. Allah ya gani, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sannan Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, kowa ya bauta wa Allah gwargwadon damarsa da ikonsa. Amma in mutum yana da iko ya fitarwa, to an ce azuminsa yana rataye tsakanin sama da ƙasa. Allah ba zai karɓe shi ba har sai ya fitar da zakkan nan.
Kuna tare ne da sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan rediyo Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana ra'ayoyinku a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla, barkanmu da dawowa. Wata ƙungiya da ke sanya idanu kan hada-hadar kuɗaɗe a duniya ta S&P ta ce ana hasashen cewa a bana ƙasashen Afirka za su karɓi bashin dala biliyan 155, ƙarin kaso 10 cikin 100 na adadin abin da suka karɓa a bara. Ana sa ran cewa a bana ƙasashen Afirka ta Kudu da Maroko ne za su fi kowace ƙasa a Afirka yawan karɓar bashin. Rahoton ƙungiyar ya ce rikicin Iran da ke faruwa, wanda kuma ba a san lokacin ƙarewarsa ba, ka iya rikita tattalin arzikin Afirka, abin da zai tilasta musu karɓo bashin cikin dokoki masu tsauri. Bayanai sun ce dogara da shigar tattaccen man fetur daga waje mafi yawan ƙasashen Afirka ke yi ne zai ƙara zafafa buƙatar neman bashin daga gwamnatoci da sauran cibiyoyin kuɗi na duniya. Hasashen ya nuna cewa bashin kasuwanci na dogon lokaci da manyan ƙasashen Afirka za su karɓa a wannan shekara ta 2026 zai karu zuwa dala biliyan 155, saɓanin dala biliyan 140 da suka karɓa a bara. Sabon kiyasin na S&P Global Ratings da ke tantance basussuka ta duniya ya nuna cewar duk da ƙoƙarin ƙasashen ke yi wajen sauye-sauye a manufofin tattalin arziki, suna da giɓin kuɗaɗen gudanarwa.
Kuma da wannan mataki jimillar basussukan kasuwanci na Afirka zai zarta dala tiriliyan 100.2. S&P ta ce wasu daga cikin mafiya girman tattalin arziki a Afirka, ciki har da Najeriya da Angola da Ghana, za su ƙara yawan basussukan da suke amsa a wannan shekara. Ƙasashen na cewa Najeriya da Angola za su ƙara basussukan ne saboda matsin lambar kashe kuɗi gabanin zaɓe. Yankin Sahel na Afirka, wanda ya zama inda ta'addanci ya fi kamari a duniya, shine yake da kusan rabin mace-macen masu alaƙa da ta'addanci a shekaru 3 a jere, in ji rahoto kan ta'addanci a duniya da aka fitar a ranar Alhamis. Jadawalin ƙasashen, waɗanda cibiyar nazarin tattalin arziki da zaman lafiya ta yi, ya jere ƙasashe 163 bisa tasirin ta'addanci a kansu a cikin shekaru 13 kan alƙaluma na adadin hare-hare da mace-mace da raunuka da kuma adadin garkuwa da mutane. Ta bayyana ta'addanci a matsayin tsarin amfani da barazana ko kuma amfani da sumame na ƙungiyoyi da ba na gwamnati ba ko kuma domin taimakawa ko kuma yin adawa da hukuma mai mulki. A shekarar 2024, fiye da rabin mace-mace 7,555 da aka samu sakamakon ta'addanci a faɗin duniya an same su ne a yankin Sahel, wani wuri da yake kama da kudancin hamadar Sahara daga tekun Atlantika zuwa Bahar Ahmar. Yanayin dai bai wani sauya ba shekarar 2025, inda kusan rabin mace-macen 5,582 da aka alakanta da ta'addanci suka faru a Sahel, duk da cewa adadin waɗanda lamarin ya ritsa da su a yankin ya sauka, in ji cibiyar nazari da ke Australia. Yankin Sahel ya samu ƙaruwar mace-macen ta'addanci sau 10. Yankin Sahel ya samu karuwar mace-macen ta'addanci sau 10 tun shekarar 2007, lokacin da yake da kaso 1 cikin 100 na mace-macen masu alaƙa da ta'addanci a duniya. Tsakiyar inda ta'addanci ya fi kamari ta tashi daga Gabas ta Tsakiya da Arewacin Afirka zuwa yankin Sahel da kuma Afirka ta Kudu da Sahara, in ji rahoton. Burkina Faso ce ƙasar da lamarin ya fi shafa a shekaru 2 a jere, amma Pakistan ta wuce ta a shekarar 2025. Yaƙin Gabas ta Tsakiya na neman ɗaukar sabon salo bayan da Iran ta kai hare-hare kan muhimman cibiyoyin mai a ƙasar Qatar a matsayin martani ga harin da Isra'ila ta kai kan manyan cibiyoyin gas nata. Tun dai shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa babu hannun Amurka kan harin kan cibiyoyin mai da na iskar gas ɗin na ƙasar ta Iran, ya kuma danganta harin da Isra'ila, amma da hakan ya nuna cewa akwai alamun bambancin manufa tsakanin Amurka da Isra'ila akan yaƙin da ake yi a Iran. Akan haka ne abokiyar aiki Hawa Abubakar Sadiq ta ji ta bakin Ambasada Ismail Ahmad, masani akan harkokin siyasar duniya, akan bambancin manufa tsakanin Amurka da Isra'ila akan yaƙin na Iran.
Su Amerika sun zo magana a cikin abubuwan da suke da buƙata har da mai. To amma Isra'ila ta zo suna lalata mai. So haka kin ga abu ne wanda ba za a iya tafiya daidai ba. Ba ta amince da shi ba. Yanzu kuma wannan harin da aka kai na tashar gas mafi girma a Iran wanda Isra'ila ta je ta kai. Dalilin da ya sa Trump ɗin ya fito ya sauri ya faɗi cewa Isra'ila ce ta kai ba Amurka ba ce ta kai, kuma Isra'ilan ba za ta ƙara kaiwa ba domin abin da ta kai Iran ɗin kuskure ne. Domin idan aka lalata tattalin arziki na Iran, musamman iskar gas da mai, to Amurka tana ganin ba ta da wani moriya a yaƙin kenan. Shi kuma Netanyahu zai yi duk abin da zai yanzu tunda ya burma Trump ya shigo cikin yaƙin. Zai yi duk abin da zai yi ya ga cewa Amurka ba ta samu hanyar da za ta yi escaping ta fice daga yaƙin nan da wuri ba. Domin burinsa idan aka ci gaba da zama dindindin ana fama yaƙi tsakanin Amerika da Iran da Isra'ila ma dai a cikin misali, to zai ci gaba da aiwatar da burinsa. Shi yasa suka fara daga fara wannan abin suka fara kai hari Lebanon ta ƙasa, suka fara karɓe wasu ƙauyuka a kudancin Lebanon. Kuma sannan ita Isra'ila sun yi imanin cewa in dai za su yi achieving wannan burin nasu na babbar Isra'ila ko ce Isra'ila babba, to dole sai Isra'ila tana cikin yanayi na yaƙi. Amma in dai yanayi na zaman lafiya ne ko diplomasiya ko zama kan tebur, ta san da cewa ba za ta taɓa samar da wannan burin nata ba. Shi yasa tun farin farko 2015 Isra'ila ba ta yarda da yarjejeniya a yi ta tsakanin nukiliya ba, yarjejeniyar nukiliya Iran a zauna da Turai da Amurka da Iran. Sannan duk sanda aka yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, sai ta zo ta ci gaba da kai hari. A Lebanon sai ta zo ta ci gaba da kai hari. Domin ita burinta ta hanyar tashin hankali za ta cimma wannan burin nata na faɗaɗa Isra'ila babba. Sannan kuma Ta hanyar faɗa tsakanin Amerika da Iran shine hanyar da take ganin za a iya karya mata Iran a matsayin babbar wadda take zame mata barazana. So haka sai ta zamanto ta gama da dukkan makiyanta, sai kuma ta dawo kan sauran waɗanda su kuma ƙasashen sunna ne, kamar irin su Turkiyya, su Saudi Arabia, su Qatar. Wannan duk sai ta da su, domin yanzu haka 'yan siyasar ma da suke cikin Isra'ila sun fara maganganu akan Turkiyya. Sau da yawa suna jawabi za su ce Turkiyya wata sabuwar Iran ce. Saka komin daren daɗewa ita kanta Turkiyya ɗin sai an kunno mata irin wannan wutar a ga cewa an ga bayanta.
Jakadan Iran a Majalisar Ɗinkin Duniya Amir Sa'id Iravani ya aike da wata takarda ga Kwamitin Tsaro na Majalisar. A cikin takardar ya yi zargin cewa majalisar ta ja bakinta ta rufe yayin da Amurka da Isra'ila ke kashe manyan jami'an ƙasarsa. Majiyar ta rawaito cewa Iravani ya nuna damuwa matuƙa kan yadda majalisar ke nuna halin ko kula game da har-haren da ake kaiwa kan jami'an Iran. Majiyar ta ci gaba da cewa jakadan ya ce rashin ɗaukar mataki daga ɓangaren Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙara baiwa Isra'ila ƙarfin gwiwa wajen kai hare-hare kan manyan jami'an Iran. Ya bayyana cewa Iran wannan shiru daga babbar cibiyar tsaro ta duniya na iya janyo matsala mai girma, domin ya nuna kamar an amince da irin waɗannan hare-hare. Iravani ya jaddada cewa ya kamata majalisar ta tashi tsaye ta ɗauki mataki domin hana ci gaba da irin wannan ta'asa. Ya kuma nanata cewa wannan kisa na iya zama babbar barazana ga zaman lafiya da tsaro na duniya, ba Iran kaɗai ba. An samu rudani bayan bayyanar wasu jirage marasa matuƙa a Amurka yayin da ake ci gaba da yaƙi da Iran a Gabas ta Tsakiya. Rahotanni suna cewa lamarin ya janyo cece-kuce, inda wasu manyan jami'an gwamnati suka bayyana dalilan ƙin yin ƙarin haske. Jami'an Amurka sun gano jirage ko kuma sun gano jiragen yaƙi marasa matuƙa a saman wani sansanin soji da ke Washington, inda ministan harkokin wajen ƙasar Marco Rubio da ministan yaƙi Pete Hegseth ke zaune. Rahotanni sun bayyana cewa a ranar Laraba lamarin ya faru. Wasu mutane uku da aka sanar da halin da ake ciki ne suka fitar da labarin. Rahoton ya ce jami'an ba su iya tantance inda jiragen marasa matukan suka fito ba, yana mai ambatan cewa mutane biyu daga cikin waɗanda aka sanar. An ce jiragen daga ake gani a saman Fort McNair sun sa jami'ai suka fara tunanin ko za a sauya wa Rubio da Hegseth wurin zama, in ji rahoton. To sai dai rahoton ya kara da cewa ministocin ba su tashi daga wuraren zamansu ba, yana mai nuni da wani babban jami'i a gwamnati da ya sanar da hakan. Majiyar ta rawaito cewa rundunar sojin Amurka na sa ido sosai kan yiwuwar barazana sakamakon ƙarin matakin tsaro da aka ɗauka bisa yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. Daga ɓangaren wasanni kuwa, Mubarak Ibrahim Mandawari na ɗauke da yadda ke wakana a fagen wasanni.
Barkanmu da zuwa fagen na wasanni yau Alhamis. Idan muka fara da 'yan wasa 23 da babban mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ya fitar, waɗanda za su fafata a wasan sada zumuncin da Super Eagles ɗin za ta yi da ƙasar Iran da kuma Jordan. Tuni dai Eric Chelle ya fitar da 'yan wasa 23, ciki har da Wilfred Ndidi, Alex Iwobi da kuma Ademola Lookman. Sai dai abin mamaki, ba a ga matashin ɗan wasan gaba Victor Osimhen a cikin jerin ba. Duka dai daga nahiyar Afirka, shugaban hukumar ƙwallon ƙafar nahiyar Afirkan CAF, wato Patrice Motsepe, ya bayyana cewa dole su yi biyayya da hukuncin da aka yi na ayyana ƙasar Morocco a matsayin wadda ta lashe gasar AFCON ɗin 2025. Daga nahiyar Turai kuwa, ƙungiyoyi guda biyu ne suka iya kai bantansu zuwa wasan daf da na kusa da na ƙarshe a gasar zakarin nahiyar Turai, bayan da ƙungiyoyi guda biyar suka wakilci Ingila. Yanzu haka dai Arsenal da Liverpool ne kawai suka iya kaiwa gaba, inda ƙungiyoyin Chelsea da Manchester City da Newcastle da Tottenham dukansu suka fita daga cikin jerin. Duka dai daga gasar ta zakarin nahiyar Turai, tuni aka fitar da jadawalin da za su fafata a wasannin daf da na kusa da na ƙarshen, inda Liverpool za ta fafata da ƙungiyar PSG. Bayern Munich kuwa ɓarje gumi za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Za a fafata babban wasa tsakanin Atletico Madrid da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sai wasan ƙarshe shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting CP da ke can ƙasar Portugal. Mubarak Ibrahim Mandawari daga fagen wasanni.
To da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya da Burtaniya suna kama da juna wajen samar da ci gaba.
Dakarun sojin Najeriya sun kashe manyan kwamandojin Boko Haram uku a jihar Borno. Ƙasashen Afirka za su ci bashin dala biliyan 150 don bunƙasa kasuwanci. Daga ƙasashen ƙetare, harin Iran ya yi mummunar ɓarna a yammacin gaɓar kogin Jordan. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labarin ya zo muku, sunana Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.